Ce ta kabari. Sannan rimsi shi ma kalma ne na kabari. Ina fata an gane. To nan da ya maganan cewa an matse su a cikin kabari, kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, ya ce babu wani mutumin da zai shiga cikin kabarinsa face sai kabari ya matse shi. Amma sai dai masu tsira su ne sun mai yunajjin lazina taqaw wa nadaru zalimin fi hajisiya, wanda suke jin tsoron Allah sai Allah ya tsare su. Daga ciki akwai kisan da ake kawowa na sahabi Sa'ad bin Mu'az, wanda rasuwansa ya sa al'arshin Allah ya girgiza. Sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sai da mala'iku 1000 suka halarci sallan jana'izansa. Sa'ad bin Mu'az mazaunin garin Madina ne. Kafin ya musulunta da mutum ne mai adawa da musulunci. Lokacin da Mus'ab bin Umair ya je yana karantar da addinin musulunci a garin Madina da Annabi ya tura shi, a lokacin shine yake so ya hana isan yaduwan addinin musulunci. Wani dan uwansa yake ce masa, a takaituwan labari yake ce masa, me yasa ba za ka zauna ka ji abin da yake faɗi ba? Idan gaskiya ne ka ɗauka, idan ba gaskiya ba ne ka watsar da ita. Sai abin ya kama hankalinsa, sai ya zauna yana sauraron wa'azi daga bakin Mus'ab bin Umair, sahabin manzon Allah. Ya ji ana karanta Qur'ani, wannan abin kawai sai ya kama hankalinsa, sai ya musulunta. Bayan ya musulunta ne, a rasuwansa, bayan ya rasu, aka ce a lokacin ne aka hango manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tahowa da sauri, an aje gawarsa, ga sahabbai sun yi jeri ana so a sallaci gawansa, yana tahowa da sauri. Sahabbai sai ga Annabi na tafiya da sauri, yana ɗangishi, yana haka, yana haka. Sai suka ce, ya Rasulullahi, lafiya? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai sauri nake, mala'iku sun riga mu, ina tsoron kasa masa sallah, ni ban zo na masa sallah ba. Annabi ya ce sai da al'arshin Allah ta girgiza saboda mutuwarsa. Amma Annabi ya ce idan akwai wanda ya kamata ya tsira daga matsan kabari, Sa'ad bin Mu'az ne. Amma ya ce har shi ba zai tsira ba. Yau idan Sa'ad bin Mu'az ba zai tsira daga matsan kabari ba, ina ga ni, ina ga kai? A shiga ta mala, akwai matsala ko babu? Yana da kyau mutane su gane girman sha'anin lahira. Wa haulul hashr a'zamu kulli amri. Wallahi girman sha'anin kiyama ya fi kowane irin abu girma. Akwai yaro da ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam an zo an sallaci gawan yaron. Kaga yaro ne bai da zanibi ko? Annabi ya ce har wannan yaron ma ba zai tsira daga matsan kabari ba. Shine ake kira diqqul qabr, matsan kabari. Sai ka je za ka gani. Labari a baki mai shi ya fi daɗi, in ka je ka gani. Allah ta'ala ka samu dace. Ka annahum qaddum ma kanu wa ma khuliqu. Irin wayannan mutanen kai ka ce ba su taba kasance, kamar ba taba halittansu ba. Yanzu sun da suka tafi inda ka san ba su taba rayuwa a duniyar nan ba, kamar ma Allah bai halicce su ba. Kai wa mata zikruhum bainal wara wa nasu. Kai wasu ma labaran su an manta da labaran su, ko ambatan su ba yi. Shi yasa yi ƙoƙari ka gina alheri ta yadda in ka mata a tana da kai. Amma.